Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu jito ku sai ta tashar don ku yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne wannan.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da juna a wannan babban zaure mai albarka, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum don ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayan kafa wanda baya taɓa zama sauƙi maraba. Shirin wannan rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Ya Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, ka biya al'ummar musulmi bukatunsu na alkhairi. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya, Allah kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu juna biyu da suke roƙon addu'o'in mu, Allah ka sauke su lafiya. Marasa aure, Allah ka ba su mazaje na gari. Masu sauraro na wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asma'u Kano ta Kanawan Dabu, Asma'u gida gida, kuma kamar yadda aka sani Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Sokoto Universal Baby Nice kuma taku ta.
Yau ba Bauchi.
Farida ta ce an yi mantuwa, yau ba Bauchi. To, har da Baucin. Bauchin Yakubu ba? Bauchi garin Masa.
Bauchi garin Bauchi garin Masa.
Gaskiya. Sai a yi masa ta shekara bata ce komai ba. Kar a ce kuma salo ne. To, masu sauraro, kamar yadda aka sani tun daga ranar Litinin da ta gabata muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi rayuwa. Kuma kamar yadda aka sani a ranar Lahadin da ta gabata mun ɗauko batu ne ganin ranar masu buƙata ta musamman. Muka ɗauko batu domin mu tattauna mu ga ita wannan ranar da ake gudanarwa a shekara-shekara, ana gudanarwa ne saboda a ga irin matsayin da aka cimma da kuma irin nasarori da su masu buƙata ta musamman suka samu da irin ƙalubale, wanda muka gayyato shi kansa Malam Abubakar Mai Shababu, wanda ya shigo wannan shiri mai albarka yake mana bayanin taken ranar. Mun ji taken ranar, sannan mun ji babban matsaloli da suke faruwa na iyaye A gidaje waɗanda Allah ya haɗa su da waɗannan masu buƙata ta musamman ne da suke kashe musu gwiwa, suke nuna cewa ba za su iya komai ba, suke ganin cewa kamar irin Allah ya ba su wasu mutane daban wanda su ba a cikin al'umma suke ba, wanda aka ce tun daga nan suke farawa, da kuma irin waɗanda suke ɓoye su ba sa fito da su su yi karatu ko su taimaka musu, da kuma wasu waɗanda suke ganin cewa masu 'ya'yan da Allah ya ba su masu buƙata ta musamman ai ya ba su ne kawai don su nemi kuɗi, wanda haka ba mu labarin wani yaro da ake bara da shi, kuma ba shi kaɗai ba, yara da yawa bara ake da su, ana tara kuɗi, ana biya wasu su ilimi, yaran gidan a ci abinci, duka shi kuma ba za a iya inganta rayuwarsa ba. Kai mana wannan bayani, sannan kai mana bayanin irin yadda ya kamata a ce al'umma, gari, society suke ya kamata a ce suna taimakawa masu buƙata ta musamman. Ka yi bayani cewa akwai waɗanda suka taimaka kuma suna kan taimakawa, amma dai an yi rauni gurin taimakon. Ya kamata a ce an fito ana taimakawa, musamman waɗanda suke unguwannin wanda masu buƙata ta musamman suke da su. Zaka ga wasu unguwannin suna da su da yawa, to ya kamata a ce sun riƙe su da amana, suna kula da su. To ana ɗan samun rauni na wannan ɓangaren. Sai ɓangare na wannan da kai mana bayani akan abin da ya shafi ɓangaren gwamnati, da kace wani lokacin an fi amfani da ku akan abin da ya shafi harkar a ci zaɓen, ku kawo jama'a, kuma bayan an yi zaɓe a manta da labarin ku, wanda ake ta magana har aka ja hankali aka ce akwai abubuwa da ake yi na gwamnati wanda ya shafi wanda dukkanin masu buƙata ta musamman za su iya ba da gudunmawarsu a cikin wannan ayyukan inda an saka su, ko da sana'a ta hannun ce, ba sai an ba su aiki ba, tunda duk sun iya aikace aikace, za su iya taimakawa. Kayi wannan bayanin kuma ina tabbatar gwamnati ta ji, kuma na tabbatar in Allah ya yarda za a yi abin da ya kamata ta ɓangaren 'yan siyasa kenan. To sai ta ɓangaren yanayin rayuwa, yadda masu buƙata ta musamman suke gudanar da rayuwarsu a cikin al'umma. Kasuwanni ne, gurare ne, a karantu, asibitoci, irin yadda ake kyamata su har a rinka gaya musu wasu maganganu marasa daɗi, wanda ya ce ba zai zauna a kusa da su a daidai sau ba. Ka je asibiti kana jira, ba za a dan taimake ka a fara maka ba, wasu daga ciki an sa sami irin waɗannan ƙalubale, irin sai ka ga ma mutum irin kamar ma shi ya ɗora kansa, da irin wasu kiraye-kiraye da ake wa mutum, irin ba za ma a kira wannan ɗanka ba, a ce misali malam makawo, ɗan makawo, ɗan gurgu, ɗan kaza, kamar yadda kai magana, duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a society. Ya kamata al'umma su ma, ko in ce al'umma dukan mu, mu gyara irin waɗannan abubuwa, mu ɗauke su al'umma, ɗauke su mutane tamkar mu, tunda ba mu san mu ma ya za mu kasance ba. An maka rayuwa, mutane da yawa wasu na kasa da suka samu, kamar yadda ka ba da labari cewa sai da rayuwa ma ana tsaka da rayuwa mutum da hannunsa da idansa da kafarsa zai iya rasawa. To kaga idan ka ci zarafi ko kuma ka nuna halittar Allah bai iya ba, kai wani abin kai ma baka gagar haka ba. To ya kamata duka wannan ɓangarorin ya zama na cewa al'umma sun gyara. Sai magana ta kusan ƙarshe da zan yi ita ce ta matsalolin su kansu masu buƙata ta musamman, wanda zaka ga mutum kamar da ka faɗa, baran nan ana taimaka mai a gida, amma ya nace sai ya hau kan titi. Zaka ga wani ya je ya aro masu buƙata ta musamman, mutum ne a zaune baya gani, sai kullum kawai wani zai zo ya ɗauke shi sojan haya, su je su yi bara su raba kuɗin. Wani lokacin ma kuɗin da za a bashi shi bashi da yawa, ko kuma an tattare su, gwamnati ta tattare su, ta ba su aikin yi, ta ba su jari, amma saboda wannan abin yana cikin ran sai su ƙara gurgurowa, zuciyarsu ta mutu, sai su ƙara dawowa, sai su ƙara afkawa a cikin waɗannan abin. Su ma suna nan muna sanar da su, kuma suna jin mu, sun san akwai irinsu a cikin waɗannan. To ya kamata su ma su kare mutuncin su, su gane cewa wannan barace-baracen ba abu ne mai amfani, wanda ka ba mu misalai masu dama akan mutanen wasu garuruwan yadda suke rayuwarsu, ɓoye su ma ake yi, suna can suna sana'o'insu, sun babbaza su, sun ɗaɗɗora su akan harkokin rayuwa, sun ci gaba. Wanda ka gani ma misali zaka ga an zo taro kamar yadda ka faɗa, kayansu sun fi namu kyau, wayoyin da suke amfani sun fi namu kyau, wasu ma a motoci za a sako su a kasu, karka ce wai masu kuɗi ne, a'a, su suka nemi kayansu suka tsaya da kansu, ake ɗawainiya da su. Haka ne ba da Abakar? Daga ƙungiyar su ma.
Mota, ki ga wata mota ta kai irin Homa ɗin ta kai miliyan 10.
Sai kaga tasu ce.
Ƙungiyar su ta siya da fentin su zo, amma kai anan ma wani lokacin ma taro ma
keken da zaka ma
gagara.
Dan keken ka ma da zaka zo ka to babu.
Hau eh
Sai kana yi kana mai adai sau yana dan rage maka hanya.
Kwarai da gaske.
Haka haka gurgura ka tafi. In an zo an yi magana zancen ƙungiya, an ce manya-manyan masu kuɗi attajirai su fito su taimaka. Kullum sai za a yi zakka kamar yadda ka faɗa, zo su rinka ba da 1000 ana layi.
Ana layi.
Mai buƙata ta musamman ma ya zo ya sha rana ya sha wahala. Ƙarshe da ƙyar zai tsira da 1000. To su ma saboda an saba irin wannan, sai kaga cewa an daga gidan alajuwa ne, daga in misali guda ɗaya ya zo ya bugi ƙirji ya kalli kungiyoyi ne ya musu wani tagomashin, wallahi ba ka gan sun je sun yi bara ba wani lokacin.
In ma kai, mu da kanmu za mu kama ka.
To.
Mu kai ka a hukunta ka.
Eh, tunda kun ga kun ci kun ƙoshi.
A to dalili A to ka ci ka ƙoshi, amma yayyafi me zaka fito kai?
An muku yayyafi. To amma yanzu dai abin dai sai a hankali.
Wallahi.
To shine na ce duk mun ji wannan abubuwa. To abin da nake so yau mu ji da ni da masu sauraro na shine wace nasarori masu buƙata ta musamman suka samu. Mun ji ƙalubale, muna ta jin ƙalubale, muna ta bin ƙalubale. To ya kamata mu ji kuma nasarorin da kuka samu ga al'umma, ga gwamnati da sauran ɗaiɗaikun mutane, da irin nasarori da kuka samu. Sannan kafin ka je ga nasarori, akwai bawan Allah na Birnin Kudu da aka wannan. To akwai mutane da yawa na ka turo min namba, na kuma dan tuttura musu. Muna godiya sosai daga waɗanda suka dan taimaka akan abin da ya shafi.
Shi ba ya bugo mu waya yau da safe, ya yi min cikakken bayani da duk wanda ya neme shi ya kira shi, duk ya yi min bayani, shi ma zan zuba shi a cikin nasarar nan.
To. Ah, ya kamata gaskiya ne.
sosai ma.
To muna godiya Malami Shababu.
To, ai abu yayi kyau.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi yasa kullum nake jinjina miki Hajjaju, ta ko ina akwai ki, ko ina din kin ciri tuta. Dalili shine muna ta faɗar matsaloli, muna ta faɗar matsaloli. Idan shirin ya tafi a matsaloli gaba ɗaya, sai jama'a su ce wai wannan bayan Allah babu wata rahama da ake musu, ni abu kaza da ni a unguwa ta ba a faɗa ba, an ce an yi, an yi, to me ya kamata? Sai kika ce yau a dubi nasarori da muka samu.
Ci gaba.
To ci gaba. To nasarori da muka samu na daga gidaje, za mu fara daga gidaje kamar yadda na jibgawa gida matsala. Gidaje yanzu nasarar da muka fara samu shine a 2015 lokacin da muka kafa ƙungiyar mu ta tsofaffin ɗalibai ɓangaren lalurar gani, da mutum 18 muka fara.
Shekara 8 ba yake.
Eh, da mutum 8 muka fara.
Na'am.
Ko in ce 18 waɗanda suke da karatu. Amma mu je mu fito da mutane daga gidajensu, mu nema musu admission a makarantu. Sai da ta kai yanzu muna da akalla kowane ɓangare sama da mutum 300 waɗanda suke da kwalin digiri, diploma, NCE. Masu sakandare kuma gaskiya ba mu da alƙalamansu masu sakandare. Wannan kuma nasara ce da muka samu. Sannan kuma sannan a hankali stigma, wato tsangwama ko kyama, tana ƙara raguwa saboda awareness da ake samu ta gurin mutane, suna fahimta. Kuma ya danga ya samu asali ne saboda wasu iyaye da suka yi riko da sababin kai 'ya'yayensu makaranta. A ga mutum ya karatu, ka je wata ma'aikata sai ka ga mai buƙata ta musamman ne yake a wannan gurin. Akan samu ɗaiɗaikun ma'aikatu ko makaranta ana samu. Kin ga wannan nasara ce.
Sosai.
Nasara ce.
Babba ma.
Sannan a ɓangaren harkokin karatu namu shine da sai ka je ka sabo a makaranta a aji mutum biyu, uku a aji ɗaya, su ne iya mutumin iya ɗaliban aji
Na gane.
Iya ɗalibai.
mutum uku. Amma yanzu na mai tabbata miki a ajin masu lalurar gani da kuraman zaki je ki samu sama da mutum 25, ɓangaren masu lalurar kunne ma har mutum 40 duk ana iya samu. Sakamakon me? Sakamakon wannan fafutuka da muka ɗauka. Kisan idan zuciya ta amince, jiki bawa ne.
Haka ne.
Kuma musamman abin da ya shafi ci gaban al'umma.
Yau wannan dan san anan nan maka tambaya kan in manta. Wataƙila masu sauraro su ma su so tambayar. Kuma tana raina. Masu larura nan dai suna da ɓangarori da yawa. Akwai gani, akwai ji, akwai kafa da sauransu. Wai shin a makarantunku idan masu larura, ajin masu larura ido daban, na wance daban, ko kuma ana gwamutsawa a kwalabu?
Eh, gaskiya ni ma ina so in ji wannan dama.
Makarantar ce guda ɗaya. Makarantar ce guda ɗaya a ta masu lalurar ji da gani, amma kowane ɓangaren su daban, ajuzuwan su daban. Kasancewar wayannan da biro suke amfani, wayannan suna amfani da slate. Su ko masu lalurar kafa kin ga galibin su normal school suke kamar yadda sauran mutane suke yi. To wannan shi ne rabe-rabe wajen neman ilimin. Sannan A ɓangaren Eh, duk makaranta ɗaya ce.
Amma duk makarantar ɗaya ce. Amma ajin kowa daban?
Eh, ɓangaren masu ji department ma daban, vice ɗin ma daban, wancan ba ɗin daban. Kuma bari ki ji wata daraja da Allah ya wa makarantar.
Haka.
Duk Kano ita Allah ya ba wata sutura guda shida.
To.
Na farko boarding ce, kuma je ka dawo ce.
To fa.
Kin ji na faɗi nawa?
Duka biyu.
Eh, guda biyu ko?
Eh.
Sannan ita ce primary kuma ita ce sakandare.
Duk a ciki.
Kin ji biyu ko?
Eh.
Sannan ita ce ta masu lalurar gani da masu lalurar ji a haɗe a guri guda.
To.
Wannan taken kuma ana rayuwa mai kyau cikin tsari, karatun daban, kowa yana yin karatun, sai in an fito break ko kuma za a tafi ɗakin kwana ko za a yawo a cikin makaranta, sannan za ka haɗu da su, amma azuzuwan daban kuma malaman ma daban, malaman kowa daban.
Wato ana zumunci.
Eh, ana zumunci.
Baka sani ba, Masu larurar gani sun san muryar kowa.
Eh.
Duk wanda ka ji muryarsa ka san shi.
Wallahi yanzu akwai da mai lalurar ganin da in kurma ya riƙe shi da hannu yana nunnuna masa bayani, haka shi ma zai riƙe hannunsa yana bayan shi, su yi zancen su, su sha dariyarsu, su tashi su tafi, saboda me?
Ikon Allah.
An kulla zumunci a tsakanin.
Ana hira da a cikin nan.
Eh, ana kulla zumunci a tsakanin.
Ba ka gani?
Ba ka
Yawwa.
Kuma zai riƙe hannunka su yi bayani.
Sosai.
Eh.
Ikon Allah.
Kuma jiya, ba wai kauciya ne daga kan wannan bayanin ba, wani mai buƙata ta musamman ɓangaren lalurar kunne ya ɗanyo min sako ta WhatsApp, yana cewa na faffaɗi ƙalubale an gaya masa. Na ji ya faffaɗi nasa, amma na manta guda ɗaya kuma ya fi damun su, ban faɗe shi ba. Na ce to zan faɗe shi. Ya ce ɓangaren karatun addini suna shan wahala su masu lalurar ji wajen samun yadda za a koyar da su karatun addini, amma yanzu an fara samun ci gaba, an fara buɗe musu karatu, don hayya sun gaya mun sun tuntuɓi Malam Ibrahim Khalil, kuma abubuwan sun fara samun nasara, ana koyar da su yadda za su yi karatun addinin da yadda za a koya musu su alwala da su sallah da waye. Aikin ga halka ce ta ji.
Ta ji.
Yawwa, to sun ce mana wallahi yanzu abubuwan suna tafiya mai kyau, dan suka ce wallahi da duk abubuwan nan na addini ba su sani ba.
Ko sako?
Sa rubutu ne ya yo mini ta aikin sa, su ba zancen magana dama su tafe ɗinsu na rubutu ne.
Shine
Ya gaya min, ya ce an ba shi labari, an ji ni, an ji ni. Na ce to zan magana a kansa. Muka tafi nasarorin gaya shi yanzu ya ce ana koyar da su karatu, hatta a nan Tudun Malikin ana koyar da su addini karatu, har ana samun wayanda suka yi iya karatun Alkur'ani a cikinsu. Ya ce shi ma in sa shi a cikin nasara, na ce to zan sa shi.
Gaskiya wannan babban nasara ne.
Babban nasara ce. Ya ce kuma yana godiya, yawwa, a gode wa malaman garin nan da suke ƙoƙari wajen koyar da hanyoyin da koyar.
Allah ya saka musu da
Suka ce musamman Malam Ibrahim Khalil, sun ce in ƙara godiya a gare shi.
Ragowar ma duk su fito.
Eh, yawwa, ragowar ma duk su fito. Yawwa, to ɓangaren ilimin na ce abubuwan suna da tsada. To an samu kungiyoyi na ƙasashen waje masu sarajin masu buƙata ta musamman su yi karatu, kamar ƙungiyar Neja Wives, ƙungiyar mata Turawa masu auren 'yan Najeriya, wanda a 2002 lokacin mu ma muna karatun muna aji, sun zo sun raba mana wannan abubuwan rubutun kyauta.
Masha Allah.
Wanda a lokacin kin ga abin rubutu ya zo gurinka, suka kawo kayan rubutu an kawo. Sannan a naza ci gaba, a 2004 an mana dokar da tiwa kowa daɗi a masu buƙata ta musamman, aka ce ka yi karatu kyauta daga firamare har zuwa jami'a inda ta jihar Kano ce. Sa'annan kuma aka ce idan ɗanka kai mai lalurar gani, an san ko mai lalurar ji, an san kana da rauni in ka tsufa, a nemo ɗanka shi ma a bashi ilimi mai kyau domin ya riƙe ka, ya baka kulawa tun da rayuwarka ta yi rauni. Muna godiya. Sannan again aka fara yin kujerar mai ba gwamna shawara akan masu buƙata ta musamman. Sannan kuma a 2007 aka ɗebi aiki kowace ma'aikata a jihar Kano, sai da aka sa ta ɗebi mutum uku aiki a 2007. To kin ga wannan ci gaba ne.
Sosai ma.
Ci gaba ne.
Sosai.
Sannan a ɓangaren ilimi yanzu na ba da assignment, duk wanda yake ya je duk wacce je makaranta da take gaba da sakandare, in ya je zai ga mai buƙata ta musamman, au mai lalurar ji, au mai lalurar kafa, au mai lalurar gani, zai je ta da su. Kuma da ya je ya bincika za a bashi labari, shi yake ba da a rata yayin da aka zo jarabawa, shi yake yin gaba da kowa a ajin nan ko a department ɗinsu ma wani zaki samu suna fita da sakamako mai kyau. Kuma yanzu sannan a hankali har federal government wasu mu suna tsallakawa. Sannan kuma yanzu a cikin mu kowane sashi an fara samun masu daktarin digiri bayan digiri bayan mastarin digiri. Sannan yanzu a cikinmu akwai profesa mai lalurar gani, wanda shi ma duk ci gaba ne. Sannan galibinmu kuma akwai masu koyarwa su ma masu lalurar gani a makarantun gaba da sakandare kamar Sa'adatu Rimi akwai.
Kamar FCE Bichi akwai wanda yake yin part-time ma a nan, sannan akwai CAS, akwai mace guda ɗaya a nan tamkar da dubu. Ita ma ina ta karatun Mai lalurar gani, tana karatun ta na ina ta na uku ne na doctorin digiri.
Ita ma mai lalurar ganin ce.
To kin ga wannan ci gaba ne. Sannan a ɓangaren lafiya an samu a gwamnati ta samu a cikin haɗakar a wannan taimakekeniyar lafiya, an zaɓi na in ban manta figure ɗin ba, mutum 4,500 an tsakura an zuba su a ciki, za su dinga su ma ana ba su taimakekeniyar lafiya, gwamnati tana zubawa domin kyautata rayuwar masu buƙata ta musamman. Ita ma nasara ce kuma ci gaba ce ga rayuwar mutane masu buƙata ta musamman. Yanzu a ɓangaren masu lalurar gani, tunda masu ji lalurar gani ji da kafa sukan iya taba waya mai Android, to mu ma a ɓangaren masu lalurar gani ci gaba ya zo, akwai murya da zaka sa wa waya ka taba, kai WhatsApp, kai Facebook, kai Twitter, kai Instagram, duk wani shafi.
Dai wayannan.
Duk wannan shafuffukan za ka hau ka yi ka tura wa ɗan uwanka, ku yi sako, ku yi ta zumunci. Muna da group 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 sun fi guda 10 wanda muke sadar da zumuncin junanmu a ciki. Shi ma wannan ci gaba ne. Sannan an fara samun mutane ɗaiɗaiku sukan zo makaranta ko su zaɓi masu buƙata ta musamman, kamar yadda Malam Ismail je ya faɗa a kamfani ya zo ya horar da an horar da masu lalurar kafa, an ba su kekunan ɗinki. Sannan kwanakin baya wata ƙungiya, ita ma wata Hajiya Mariya Dirim Iya, ta tara ita ma masu lalurar kafa mutum 60 in ban manta ba, ta ba su kekuna ta hanyar kungiyoyi na ƙasashen waje. Shi ma wannan ci gaba ne. Kin ga mai buƙata ta musamman zai yawo duk inda ransa yake so, a shi ma aje da shi biki, aje da shi suna, shi ma ya ci gaba ne. Sannan kuma yanzu a ɓangaren karatun addinin Musulunci, kamar yadda na faɗi na masu lalurar gani ji, to mu a masu lalurar gani yanzu gashi nan ana ta horar da mutanen yadda ake karanta shi kansa. Idan in ka iya rubutun mu na shafa wannan na braille, to ba shi ke nuna zaka iya kuma karanta karatun addini ba, shi ma sai an horar da kai. Kamar yadda na faɗa, Malam Abdulwahab Abdullahi, Allah ƙara mishi lafiya, ya ɗau wannan nauyi, ana ta ɗiban mutanenmu, an ɗebi 50, yanzu kuma an ƙara ɗiban 60, har sun gama an koyar da su, kuma an rarraba musu Alƙur'ani izifi 60, wanda na ga miki sun kai 70,000 da wani abu kowane guda ɗaya ta hasasariya. Kin ga shi ma ci gaba ne. Sannan kuma 'yan kasuwa wasu daga cikinsu idan abubuwa ya tashi suka ji wata bukatu kamar a nan Tudun Maliki, sukan zo su gyara mana banɗakuna ne da azuzuwa ne da sauransu. Kin ga shi ma ci gaba ne, kuma dole ka sashi a ci gaba, ko ba haka ba?
Eh, sosai.
Sannan idan kika ɗauko nasara ta gaba shine wannan shirin naki mai albarka. Wannan shirin naki daga ranar Litinin, na daɗe ban yi program da ya touching haɗin jama'a irin wannan program ɗin ba. Wallahi akwai wayanda suka kikkira suke gaya mun su wallahi ba su taɓa zaton haka abin yake ba, za su ɗebi 'ya'yansu su sa a makaranta yanzu. Yanzu magana da nake yi, za su sa su a makaranta da an da daga hutu.
Masha Allah, an samu
Allah ma albarka. Nace bayan Allah mun albarka, kusa Hajiya Baby Nice a ciki, kusa kuma hukumomin gidan rediyon nan.
Gaskiya ne.
Suka ce to hadda ita. Nace a'a, ba hadda ita ba, yanda kuka kwararo mun ita ma in ji kun kwarara mata, ina ji suka kwararo miki addu'a. Nace to alhamdulillah. To akwai kuma wanda shi mai buƙata ta musamman ne suka dinga kira na, su ba su san cewa ma shi wallahi sai da na faɗa sai yayi tunanin cewa yana da baiwa ma kaza, to yanzu zai tashi ya mori wannan baiwar tasa ba tare da ya dogara da a sai an ba shi aikin yi ba. Kin ga shi ma wannan nasara ne. Sannan in ba ku manta ba, mun yi magana akan Zuladaini, bawan Allah nan mai lalura paralysis.
Na Birnin Kudu ko?
Na Birnin Kudu. To jiya bayan kuɗi, bayan kira da aka yi ta yi jiya, ya kira yau da safe, ya kira ni ya ce wani ya yi takakkiya har inda yake, ya bashi ₦10,000.
Ya je ya gan shi kenan.
Ya je ya gan shi. Sannan ya ce mini an kira shi akan maganar issue ɗin karatun 'ya'yansa, ana shirye-shiryen yadda za a yi a taimaka 'ya'yansa su koma makaranta.
Su koma makaranta.
Ya ce shi bayan rashin sana'a ba abin da yake tsaya mai a rai irin yaran nan ya ga ba sa zuwa makaranta, yana ci mai tuwa ƙwaya.
Ba sa zuwa
Ya ce har wannan ma yana cikin da akun yake damunsa a zuciyarsa. To ana ƙoƙari kuma ya ce ma ana ƙoƙarin ma yayin da za a yi a taimaka ɓangaren keken ya samu domin ya dinga abin hawa. Shi ma wannan nasara ce ta wannan program namu mai albarka. To nasarorin Da suna nan da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa jibge, kuma mutanenmu suna fitowa su yi sana'o'i da yawa wanda da gani kake ba za ka iya ba. Jiya wani ma ya bugo min waya ce, ai mai shababu ka manta a nasarorinmu ma ka faɗa, gani ni yanzu ina sai da kayan gwari, su tattasai da tumatir da albasa, Eh, kayan miya.
kayan miya dai.
Na ce to alhamdulillah. Ya ce shi ma ka sa mana shi a nasara. Na ce to alhamdulillah. Ya ce kuma nasarori, ya ce wallahi kuma wannan maganganun da kuke yi, Allah ya ba ku tsawon rai mai albarka wanda za ku ci gaba da fito da wannan abubuwan. Ya ce Allah ya sa daga nan gaba ma shirin nan ya zamanto ba duk shekara za ka dinga shigowa kana yin wannan abu ba. Na ce ku sha kurumin ku, in dai baby na ce ta ji kukan ku, komai ya tafi in Allah ya da za ku ji feedback.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, saboda sun ce ya kamata hatta iyaye, ba wai masu buƙata ta musamman kadai a dinga faɗar su ba, ya kamata su kansu iyaye ma a je a yi hira da wani uba ya faɗi yadda ya ba wa ɗansa kulawa, ga ɗansa yanzu ya zamo masa abin dogaro, mai lalura ne, domin wani ɗan da uban da ya ji ya ɓoye nasa bai san cewa fa akwai ma babban ATM. Bayan ATM ɗin bara akwai ATM ɗin in yaro ya dogara da kansa, abin alfahari, zai dinga ɗaukan damman kuɗi ma ya kai ka Saudiya da kuɗi, ba na zubar da mutunci da mutuwar zuciya ba.
To Allah ya samu dace, bari mu je mu karɓi saƙon talla, alabashin mun dace mu.
A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa.
Wannan da shi da amarya wannan duniya ta ce da na kansu, soyayya ita ce ta zamo silar aure.
Ai yarai na nayi shagalin biki, an yi aure ga Fahad da Zainab.
Kai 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 kai, Zabiya, wannan wace irin waƙa ce kike rerawa haka ne?
Wannan waƙa ce ta auren 'yan gata.
Kuma masu ido da kwalli.
Aure auren soyayya.
Shikenan.
Soyayya ta kullu.
Shikenan.
Soyayya na kamu.
A madadin iyalan marigayi Alhaji Sani Kwangila ya kasai, wato SKY, da na Alhaji Hamisu Ɗan Kaka.
Suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu.
Ango na amarya Fahad Ɗan Kaka da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Zainab Kabir Sani, wacce aka fi sani da Nana.
Wanda za a ɗaura auren a ranar 8 ga watan Disamba shekara ta 2023 a masallacin Juma'a na Alfurkan bayan sallar Juma'a da misalin ƙarfe 1:30 na rana.
Wannan
saƙon katin gayyata ne zuwa ga kowa da kowa.
Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدي.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da
To madalla, bar kanmu da dawa a cikin shirin wannan rayuwa inda muke tare da Malam Abubakar Mai Shababu. To muna jin nasarori da masu buƙata ta musamman suka samu, kana bayanai.
Eh, Hajiya za ta yi tambaya.
Hajiya Farida.
Ina so zan yi tambaya malam. Na ji da yawan nasarorin da ya jero kan hidima ne na ilimi, harkan ilimi. A baya kuma a cikin kalubalen da ya yi magana akwai ƙalubale, suna fuskantar ƙalubale ta ɓangaren aure.
To ban sani ba ko zai iya
Kai kai kai, ni na ji daɗin wannan tambayar.
Gaya mana ko akwai wasu nasarori ta da aka samu.
ɓangaren aure
Na faɗi lafiya ba na ce gwamnati ta ɗan zira mutanenmu wajen 2,000, 4,000 da wani abu taimakekeniyar lafiya. Na faɗi kuma taimako da 'yan kasuwa suke kamar yadda da kuma kamfanin nuka na faɗa. To ɓangaren auratayya abubuwan sun fara yin sauƙi da ishi ba za mu sa shi a nasara. Dalili abin da yasa na ce nasara shine a ɓangaren mai lalurar gani ko ji ko kafa an fara samun tsiraru ɗaiɗaiku, zare ma zan ce, suna shigowa. Kuma a ɗaga hannu a ga duka ai rangwamen duka ne ko ɗaga hannu, an fara samun ɗaya biyu haka suna suna ɗan tsatsarmawa, an fara samu. Shi ma mun abin da yasa na ji daɗin tambayar nan naki, dole ne mu sa shi a cikin nasara da ake sawa. Kuma nasarar shine abin da ya janyo shine irin mutanenmu da aka ga hikima da baiwa. Kusan mata sukan so mutum in yana da wata fikira ko baiwa, sukan so su abin nan ɗinsa. To an fara samun daciya, ƙwallo yana shiga raga, an fara samun, amma zare zan ce a ciki ɗaiɗaiku ne, amma dole ka ayyana shi a cikin nasara.
Ai dama sai a hankali.
Yawwa, Yawwa, kuma ƙarƙashin a nasara ne a ciki.
Tunda yanzu ake kira.
Sannan kuma kamar yadda na faɗa, a ɗaiɗaikun mutane kamar sitigimar da na faɗa a nan, mutane sun fara shi ma ragewa ta hanyar in suka ga mai buƙata ta musamman. Illa kiran da zan yi ga mai buƙata ta musamman, mai lalurar kafa shi za a gan shi ra'ayal aini, amma mai lalurar gani ba a cika fahimtarsa ba in yana da lalurar gani. Abin da nake kira ga masu buƙata ta musamman ɗinmu, a dinga ƙoƙarin tafiya da sanda, saboda mutanenmu in suka ganka da sanda za su ƙoƙarin tsallakar da kai titi.
Haka ne.
Amma in suka ganka ba sanda, kai kanka ba kai wa kanka adalci ba. Shi ma nasara ne.
Ka daina tafiya.
Yauwa, ka daina tafiya sakaka. Yauwa, baya tafiya da abin da yasa na faɗa haka shine gaskiya ni da ko Hajiya na san za ta yi mamaki da ta gane da sanda, da bata sanni da sanda ba.
Ni ma ban san ni ma.
To shikenan, yauwa. To yanzu gashi nan ni ma duk gwagwar saboda yawan fita da nake da yawan abubuwa da nake, na ga disadvantage din rashin yawo da sanda. Yauwa, amma yanzu daga sanda, tun daga mai adai sau, idan ma ba zai tsallaka da kai ba, wani zai ce bari in je in kewayo da kai. Shi ma kin ga nasara ce ga mutane. Kuma mutane wasu in suka gan mu ma yanzu masu kyamar, wasu in suka ganka ma, wallahi wani sai ka zo zaka biya abin hawar, kun taso daga makaranta, ya ganka niki niki da kayan karatu, wallahi sai ka ji bai babur ya ce ai wacce wadda ta sauka ta biya. Kin ga shi ma taimakawa ne. Kai kuma wannan kuɗin zai agaje ka nan gaba ka tattara. Wallahi nasara ce. A ɓangaren aure muna yi har gobe muna cirawa mata tuta, suna ƙoƙari. Maza ne dai ai yanzu akan samu ɗaiɗaiku. A yanzu ba mu samu wani namiji mu je ya ɗauki mai lalurar gani a misali ya aura. Ana auren mai lalurar kafa da mai lalurar kunne, amma mai lalurar gani ana dan samun karanci gaskiya. Na aure sun fi shigo mana su ɗauka gaskiya.
To shi in ma a hankali kenan.
Eh.
To za a samu.
za a wannan
Eh, za a samu. Sannan su kansu malamai da da suke kallon cewa ba za ka iya yin wasu abubuwa ba. Ni ta faru a kaina lokacin ina IT a Rediyo Kano, suka tura ni wata makaranta ba kama suna. Na tafi zan ɗauko rahoto akan kiraye-kiraye akan mutanen masu, sai aka ce ai wani ɗan jarida aka turo daga Rediyo Kano yana jiran ka. Wallahi yana fitowa da ya gani, sai ya gani a tsaye, ya ce to malam taho. Sai aka ce masa ai yana da lalura gani. Sai ya shiru. Kai da makaratun jarida kuna iyawa, amma da nake ganin ka ba ku iya ba. To su ma yanzu saboda yawan korafi da nunawa da suke suna ganin mutanenmu daga mabambantan abubuwa, ya sa shi ma wannan yanzu makarantu gaskiya suna matsalolin sun ragu. Abubuwan da wallahi babban mai dakta ne zai ƙoƙarin cewa ya me kaka karatu ma, shi mamakin yake yi da ka tawo karatu. Amma yanzu an fara samun ci gaba. Nasara tana yawwa, tana fara. Ita kuma gwamnati yanzu sannan a hankali ita ma ta fara gano mahimmancin mu, tunda ta fara ganin ƙuri'ar mu, tunda ta fara ganin yanzu idan aka yi mana abu ba daidai ba muka yi ƙorafi, yanda jama'a gari yanzu suke yo ca a kai.
To shi ma nasara ne wallahi. Wallahi jama'a gari yanzu suna yin ca akan abin da ya shafi masu buƙata ta musamman. Wallahi abin ya nemin daɗi. Allah ya saka al'ummar gari da alkhairi, shi ma wannan nasara ne.
Amin.
To, masu sauraro, za ku iya kiran mu kuma kai tsaye domin tambayoyin, tun da yau maganar nasara ake. 08066200885 shine layin mata. Maza su kira ma kan 08090420885, ko a turo sako akan 07052530029. Hajiya Farida, saƙon yana hannun kenan ko? Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai.
An tashi lafiya ya
Masha Allah.
Kuna magana da Zulade ne.
To Zulade, muna tare da kai.
Kuna magana da Zulade ne da ke jihar Jigawa, birnin Kudu Local Gama.
Warwadawa.
Ina zaune a cikin wani kauye ana ce mata Warwade.
Warwade, very good.
Gaskiya wannan shiri na ku na ji daɗin sa ƙwarai da gaske. Ne muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya.
Wannan bawan Allah mai sababu, Allah ya saka mata alkhairi, kuma na ji irin abubuwan da ya kai na kuma gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sannan zan yi kira ga ɗaiɗaikun mutane da masu hali a ita laruwa irin wannan, ko ma sai an ga mutum da jinya, to ka tabbata dai ba yayi ba, ba rukaye ba, kuma laifinsa ne kuma kowa yau Allah ya dora masa ba.
Gaskiya.
Sannan kuma kada ka tsinci kanka a cikin wannan yanayi. Duk mutumin da gani a cikin a duniya a rayuwarsa, kowa ya cikin jarabawar.
Sosai kuwa.
Mu Allah ya jarrabe mu da larura. Larura da ta same ni, ko mutumin da ma muke zama na banban da shi, ba na fata Allah ya dora wani irin wannan larura, domin na san ciwon ta, na san rahin daɗin ta.
Gaskiya.
Kuma komai lafiyar ka, karka fitta zamanin ka ce kai ka tsallake, Allah ba zai dora maka ba.
Gaskiya.
Amma ina roƙon jama'a, dan Allah dan Annabi, duka inda ka samu mai buƙata ta musamman, ka yadda wannan mutum ba Allah ya dora mata baya son sa ba ne. Maybe ma wata killa shi ya fi ka daraja kun Allah.
Wannan da gaske.
Saboda haka wata killa kyautata masa zai sa ka samu rahamar Ubangiji.
Kwarai da gaske.
Wannan ba abun mamaki ba ne, kuma ba wani abu ne mai wahala ba abun Ubangiji.
Kwarai da gaske.
Saboda haka a harkar Allah mutane suna ƙoƙari, kuma na ji daɗi mutane kansu yana wayewa. Maimakon kyamar da ake mana da yanzu ta zama da sauƙi. Kaga yanzu ni da nake yanzu da nake miki, na daɗe a cikin wannan larura, kuma wallahi tallahi yanzu na da nake ga miki, jiya jiya na ma kawai ta zo gona neman leda, irin leda tsaka ɗaki nan za ta saya a gona.
Masha Allah.
Saboda sana'a ta ce nake yi, ni dai ba zan zo in ce ka bani sadaka ba. Amma ko ina gida ko ina wajen ka ce wani ga wannan saboda Annabi, zan karɓa. Amma ni dai yanzu in ce ma ka bani, in Allah ya danna roƙon Allah, Allah Ubangiji kai ya sa ni wannan wajen da suke ma ina musu addu'ar Allah kullum musu da hanyar da za su riƙe kansu ba tare da sun yi wannan bara ba. Sannan gani da Allah dora min larura, ina sana'o'i da yawa, ina sayan kaji, ina sayan awaki, ina sayan amfanin gona, ba wadda ba na saya ina sayarwa. Kuma yanzu Allah dora min larura, ina kwanta a daka hakan ma dan abin da za a zo a ce min ga wannan ka sha koko, sai in kulle na ajiye. Idan ma aka kawo dan hatsi ne, shinkafa ne haka, sai a zo a ce min ga har waya ina saya ina sayarwa a kan din na kan wuce ina tura ina saya ina sayarwa, sai in saya haka ne ya kama cewa na ga wannan zuna da za ka auna, ce zan auna. Idan na auna wanda zai ke so zai saya, zai dora min yan ₦20, ₦30 a kai. To wannan din ta zama idan yaro na zai fita makaranta haka yake tunanin ya ce to ga wannan sarki a naka. Kaga wannan ci gaba ni a gona.
Gaskiya.
Nake ganin ya fi so ne godo in ce ka bani.
Gaskiya.
Saboda abin da yasa ita bara tana da kaskantarwa da mutane suna zama kamar ana ganin su kamar walakanta yake ganin don gwanda yanzu da kai yake wayewa.
Gaskiya.
Saboda haka wannan abubuwa da kuke, gaskiya ni ina jin daɗin sa, kuma ne muku fatan Ubangiji Allah ya ƙarfafa muku gwiwa da za ku jure kuma ku daure ku ka taimaka mana, don wannan jihadi ne kuke mana akan halin da muke ciki. Sannan to Allah ina so ku ban dama ne ya kira ga wani mutum a jihar Kano nan tamu idan da dama. Hello?
Eh, amma ba gaskiya ba kama suna ko saboda dokar shiri.
Eh, ba kama suna dama na sani.
Na'am.
Ba kama suna din akwai ai ba wani laifi ba, wani abu ya na gwaninta wani nake so na gode masa.
Ba ni yawa ba, akwai wani yawa din.
To ai kaga
Na gode masa tun da kun ce ba kama suna, to Allah ya saka mata.
Gaskiya saboda
kawai Allah ya saka, sai ka sa a je a cika mai ƙofar gida kuma.
Har ga Allah, shi wannan bawan Allah, abin da nake so ka yawan gayyato shi din, yana zuwa yana da wayar wa mutane kai.
To insha Allah da yake mutane.
Ai ka yawan gayyato shi yana zuwa yana wayar wa da mutane kai. Saboda mutane har yanzu kansa su yake, bai kamata a ce dan ka san mutum ana kai su in kawo abin sayarwa
ga cewa ka saya.
Kai ba za ka saya abin sayarwa ko mai lafiya, mai lafiya ma zai kawo arziki a wannan.
Sosai kuwa. To muna godiya Zila dai ne, duba da tarin mutane suna so su ma su dan tofa albarkacin baki.
Na gode, Allah ya mai da babban bako gidan lafiya. Na gode a sama, Allah ya ku lafiya.
To mun gode sosai mu ma da gudunmawa da aka shigo cikin shirin. Hello, salamu alaikum. Na'am, wa alaikum salam.
Barkan ku da safiya.
Barka dai.
Ya aiki?
Lafiya.
Kuna tare da Sajida daga nan Fanshekara.
To Sajida daga Fanshekara, muna jin ki, ga ki a shirin wannan rayuwa.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka tashar da.
To muna godiya sosai. Farida, akwai sako na ga lokacin namu ya fara.
Eh, akwai wani sako. Salam. Wallahi ni ma akwai mai buƙata ta musamman a ajinmu na NCE, kuma bara muka yi graduation, daga Usaini Yakubu Makwalla.
To Din nasara ce gaskiya, tunda a cikin daman nasarar muke.
Ga nasara ce.
Assalam, kai tsaye daga nan mutanen Makarfi, Anta Asma'u, Allah ya saka muku da alkhairi. Ni dai fatan Allah ya sa al'umma su ci gaba da taimaka musu, ba wai sai lalle mai kuɗi ne yake da damar taimakawa ba. Mu ma talakawa kamata yayi mu haɗa wata gidauniya don taimakawa masu buƙata ta musamman. Sako daga Ahmad Karfi, unguwar Dausayi, gidan ruwa.
To mun gode, bari mu je waya ta ƙarshe. Hello. Wa alaikum salam.
Asma'u tare da abokan aiki, barkan ku da safiya.
Barka.
Barka dai.
Zafa da ni a kan
To muna jin ka.
To gaskiya muna jin daɗin wannan tattaunawa da wannan bawan Allah da kuke kawai kuke game da hukuma. Ya kamata da Allah ta dinga kiyayewa, domin kuwa mutanen nan Allah ya yi musu baiwa. Akwai wata mata a sama a nan garin. Wallahi matan nan ba ta ji ba ta gani kuma.
Ba ta ji ba ta gani duka biyu.
Akan samu wannan.
Allahu akbar.
Amma in kika ga irin sakar da za ta yi miki, abin zai baki mamaki.
Kin ga ta dogara da kanta.
Shi za ta je rijiya ta ɗebo ruwa ko fam. Kin ga wannan ba ƙaramin baiwa mutane suka yi ba. Za a kiyaye kuma da gaba da fatan za su tashi lafiya.
To rigafa da kama tuna mu akwai yar uwa, ita kanta jakadiya ta gano ta Baby Nice Mariya ta ƙofar gano arewa, ƙofar yamma dai arewa gano, ta zo jiya ta kawo ziyara.
Haka.
Mune mata fatan alkhairi, muna gaishe ta sosai, Allah ya saka mata da alkhairi kuma.
Amin, amin.
Da fatan ta je gida lafiya, mun gode sosai. Da aka ce saka hula sai ya tuna Eh, sai ta tuna min da ita, dan jiya ta zo tana ta saka abun gwanin sha'awa.
Shine kika tuno. Tana ta saƙa, gwanin sha'awa,
Ni ma na karɓa na dan tuna na dan sakalo haka da naga abin ya ƙi yiwa. Na sakan mata. Bari mu je layi na ƙarshe. Hello, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am.
Barkan ku da aiki.
Barka dai.
Da aiki.
Alhamdulillah.
Kuna magana da Ummu Amina daga Gaya.
To muna ji.
Ina muku fatan alkhairi, muna wa babban bako barka da zuwa.
To muna gode.
Kuma wallahi ko irin wannan, don wallahi ma haka take. Amma a kira ta da irin sunan lalura, ina jin bakin ciki.
Kaji ko?
Masu kira kirayen nan ko?
Gaskiya.
Wallahi sai a kira ka da sunan jinyar da kake da ita.
Tun da kin nan jin ne ma da sauƙi, sai an maka wani dan
Eh, baban ka ma kai tsaye kawai.
Ai ba daidai bane.
Amma kuma ma su dinga yin wani abu akan kamar matan aure da suke gida. Kin ga ya kamata a ce ana lura da su tunda akwai gwamnatin bayan jami'i lokacin. Wallahi dan ana yi musu kyauta duk wata.
3,000 3,000. Amma da tun daga lokacin da gwamnatin nan ta wuce ba a ƙara yi ba.
To Allah ya sa Mu dace.
3,000 ko shinkafa.
Akwai wani
A gurguje, ai lokaci ya makure, cikin sakanni me zaka iya cewa lokacin?
Cikin sakanni da Allah, nasara ce guda ɗaya shine masu sana'a yanzu su ma nasara ta fara zuwa musu. Mutum yakan zo ya je zai sai abin 300 a gurin ka, ya baka 1,000, sai ya ce na baka 700 din saboda Allah ka ƙara jarinka. Kuma jama'a suna ƙoƙari gurin siya. Kuma dan Allah wannan kiran da muka yi ba mun yi kira ne ko dan tozarta wani ko mun yi wani shagube ba, a'a, mun yi ne saboda nauyi da yake kan mu a rataye na mu gaya wa junan mu gaskiya, kuma mu yi abin da zai datar da mu. Kuma mutane da yawa suna ta dai magana akan lambar ki, Hajjaji.
To ai ita nan ba dai ranka ya daɗe, ai duk mai son ganin mu dai ta ko.
Ni ma ka nake cewa to kun ji, duk mai son ya ganta ya tako Dala ya zo ya ganta, ya ce ya zo ganin ta, yawwa.
Ni magana in baka lokaci, in ma nan bai ya kamata a baka ita za a iya baka. Saboda abubuwan da yawa, saboda ni na akwai wani abu guda ɗaya da yake damuna, ba ni da lokacin ɗaga waya. Ko a nan ma muna aiki, sauran abokanan aiki na in sun kira ni suna korafi, wanda muke aiki ma fa ina nan ciki ba ka kira ni
ban sai ne miki sako wani lokacin sai ya kusa sati baki reply amma sai kin yi ƙoƙari kin muni din dai.
ba na iya daga Yau wato wannan abin ne ba na son mutum ya turo saƙon kasa ba shi amsa, ko a yi ta kira an kasa daga, sai in ji zuciyata ba ta min daɗi. Amma in aka samu dama ko aka shigo ko ana taron Allah da musamman mara za mu yi wannan alabidin, ai za mu haɗu da juna.
Insha Allah.
Za a haɗe duka a gaisa, kowa a gaisa, a yi zumunci, a yi mutunci. Allah ya ban mu tare. Kuma anan muka ka ƙarshen shirin. A gurguje ka bada nambar nan taka, ko da akwai waɗanda su ɗan tuntuɓe ka suna son ganin ka tunda a ƙarshe.
Yawwa, 08032574590, 080 32 57 45 90.
To, a masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓin harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a da muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Ya Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya da kai kan hanya Allah kai su lafiya, na dawo Allah da mana da su lafiya. A marasa mazaje Allah ya ba su mazaje na gari da mataye na gari. Masu juna biyu ya Allah ka sauke su lafiya. To a madadin kowa da kowa, musamman shi Malam Abubakar mai shababu da ya samu damar shigowa, mu ne masa fatan alkhairi da fatan Allah mai da shi gida lafiya, da abokiyar aiki Farida Ahmad Bello, har ma da Aminatu mai kai komo. To da fatan dai kun ji daɗin kasancewa da mu, da fatan kuma za a biyo mu a wani makon ranar Litinin da za mu ɗora a cikin shirinmu na wannan rayuwa.